أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah, Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka da suke tare da ni a cikin wannan lokaci mai albarka, ina roƙon Allah ya datar da ku ga dukkanin abin da yake so kuma ya yarda da shi a duk inda kuke da ni karan kaina. A gurguje, kamar yadda kuka ga na sa wakilin Salafiya, Abdullahi Fatasko, wakilin Salafiya cikin tafiyar Prof Ibrahim Makari, wanda ɗaya daga cikin makusantan Prof Ibrahim Makari, Munir Adam ko zai ce in dai da su cikin tafiya mu koma gida mai bacci, saboda duk abin da za mu iya yi su za su iya yi, kuma za su ƙara ma akan abin da mu ba mu ba. Wanda a gabansa Prof Ibrahim Makari ya ce ai Annabi Muhammad shine mahaifin Annabi Isa, a gabansa a wannan tafiyar ya faɗi. Wanda a matsayinsa na wakilinmu mu 'yan salafiya, mu ahli sunna, mu 'yan izala, to an ce in dai yana nan mu koma gida mai bacci. Kuma mun ji a lokacin bai yi inkari ba, wanda inda mu muna nan da za mu yi inkari. Mu ƙaddara za ka ce saboda hayaniya cikin wannan masallaci, in ka ce ba haka ba tunda ai duk 'yan ɗariƙu ne za a iya tada hayaniya ko a buge ka. To bayan ka dawo Fatasko ka ci gaba da sawa kanka kyamara, to wajibi ne a kanka a ji sakamakon wannan magana. Kai menene manufarka, menene fahimtarka, menene mauƙifinka a matsayinka na wakilin salafiya, na wakilin izala, na wakilin ahli sunna a wannan tafiyar? Har yanzu baka ce komai akai ba, wanda ka so ka yi dabara ka sauka daga kan mahallin niza, wanda mu ɗalibai na usulul fiqhi muna ba da mahimmanci ga mahallin niza. Duk kewayenka in zaka gama kewayenka ne mu ƙara tattaro da kai mu dawo da kai fagen daga. Haka muke mu, saboda an karantar da mu yanda ake tattaunawa. Mun karanta qawadihul illa, irin su al-mutalaba, irin su al-istifsar, irin su fasadul wada'i, irin su fasadul i'tibar, irin su mujib, irin duk ga sunan da yawa. Da haka yanda ake tattaunawa daidai gwargwado a matsayin mu na ɗalibai mun sani. Shi yasa wato ina ƙara maimaitawa, har yanzu ba mu ji mauƙifinka ba. Wannan ya nuna mana manufar tafiyar a aikace, duk mai hankali ya gane. Shine saboda za ku haɗa baki a zo a yi wa Allah ƙarya a gabanka kai shiru, saboda so ake a haɗa baki. A yi wa Annabi Muhammadu ƙarya a gabanka sai kai shiru, saboda so kake a haɗa baki. A yi wa Maryam alaiha salam ƙarya a gabanka kai shiru. A yi wa addinin musulunci ƙarya a gabanka kai shiru. Wannan munafincin ba da mu ba. Ke yasa har yanzu muna ƙara kora ka, kuma kana ji, ka fito ka gaya wa al'umma mawkifinka na abin da aka faɗi a gabanka. Ta nan ne za mu gane abin da kuke faɗi a baki. Ai ba ana nufin in mutum ya faɗi ba daidai ba a yi shiru, a'a ba haka ake a wannan ba. Ko wannan daidai ne a wajenka, wannan daidai ne a wajenka. Kuma na yi ma tambaya Cewa Shehu Tijjani yana siffantuwa da siffofin Allah kamar shi ne Allah ɗin ma. Na ce kai a matsayinka na ɗan salafiya ko mai cewa shi ɗan salafiya ne, wannan kafirci ne ko musulunci? Har yanzu ba kai magana ba. Kafirci ne wannan ko musulunci? Eh, tauhidi ne wannan ko shirka? Kayi gum, kayi shiru, kayi uwa baka ji ba. Nace za su taima waya su ci ai ba a tanka irin su Alkanawi, in ka tanka su to za a ga tsirararka, saboda Alkanawi zai ma fafa lolo. Eh, wannan tankawar da kai ka nuna ma kana ji, wallahi sai 'yan ɗariƙa sun ja kunnanka sun ce ka tafka kuskure. Sai dai illa shine tunda dai kana ji sai mun ta maimaita ma sai ka faɗi mawkifinka. Mu ba a munafunci da mu. Shi yasa har yanzu ina ƙara maimaita ma, kuma zan ƙara sa ma shafin da nema tambaya. Tambaya biyu ce, ba zan ƙara ma ba saboda suna da yawa, suna da yawa, amma ba zan je ko ina ba, suna da yawa. Duk da cewa ka yi ƙoƙari ka fita daga mahallin niza, sai kuma ka faɗa wani waje wanda tuni na wuce nan wajen. Bayan na haska ma na wuce, na ƙara komo da kai kan mahallin niza. Ka ba mu amsar abin da Prof Ibrahim Makari ya faɗi a gabanka na cewa haka yake abin da Shehu Ibrahim ya faɗi, cewa Annabi Muhammad mahaifin Annabi Isa ne. Ka ba mu amsa wakilin salafiya, tunda dai kana ji kar ba inda za mu motsa. Eh, za ka gane illa da kuma zafi da jin wuta da raɗaɗi na tattaunawa da ɗalibai na usulul fiqh. Duk ka gama yawon ka sai sun mai da kai sai ka ba da amsa. Eh, shi yasa tsan ƙara sama wajen, zan sake sama wajen, ya na ƙara sama sai fa mun ji fa matsayin ka tunda an ce kai wakilinmu ne, aka kawai aka ƙaƙaba mana kai, aka ce ma idan da kai a tafiyan ma mu koma gida mu bacci. Har mun je mun kashin gida za mu fara bacci, kawai sai muka ga ai wannan ko gyangyaɗi ma ba za mu ba in dai da irin ku cikin wannan tafiyar. Ba wai bacci ba, gyangyaɗi wallahi ba za mu ba, kai kifta ido ba za mu ba. Eh, in dai da ku ƴan salafiyar ƙarya cikin wannan tafiyar, gyangyaɗi ko kifta ido wallahi ba za mu ba. Daman tunda har ka ji ɗan ɗariƙa yana cewa ahli sunna ya koma gida ya yi bacci ya samu wakili, ai dama ya samu soko. Eh, kai. Wallahi sanda Munir Adam Koza yake faɗin wannan abun wai mu koma gida mu bacci, wallahi na tabbata wa'annan sun raina wa ahli sunna hankali. Eh, haka sai na yi halka ko nawa zan yi ba zan matsa daga nan wajen ba sai ka ba da amsa. Kuma kana ji duk dai da yake alhamdulillah yan Fatasko suna bugowa su barranta daga gare ka su ce ai tuni, eh, suka ce tuni ai suka faɗi kowaye kai. Eh, tsaya in ƙara sa abin da shi wannan ya faɗi, abin da shi Munir Adam Koza ya faɗi, ya ce mu koma gida mu bacci. Eh, saboda ku wakilan salafiya kuna tare da su.
Dan izala ne ka kyautata ma waɗanda muke jagororin ka zato. Yana nufin idan kai dan izala ne ka suna ka kyautata wa jagororin ka zato. Yana nufin idan kai dan izala ne ka kyautata ma waɗanda muke tare da su a cikin tafiyar nan na izala. A zato cewa lallai ba za su je su sayar da kai ba, ba za su je su yi abin da zai cutar da aƙidan ka ta salafiya ba. Duk salafiyan ka kai abokin tafiyar mu Professor Musa Tambai, ka kai shi ne? Professor, karka sai na so ka leka, amma dai ina so in nuna in dai a cikin tafiya akwai irin su Professor Musa Tambai, to dan salafiya ya kwanta ya bacci. Dan duk yadda kake jin zafin salafiyan nan taka ba ka fi shi ba. Saboda duk abin da kai ne zaka yi to shi ma zai.
Ba fa ba a je ko ina ba fa, tafiyar yanzu kuka fara ta, ba ku je ko ina ba. Da kai da su Prof Ibrahim Makari yanzu aka fara ta, a lokacin fara ta kuma aka fara samun matsala. Ga ka wakilinmu an wa Allah ƙarya a gabanka, ga ka wakilinmu an yi wa Annabi Muhammad ƙarya a gabanka, ga ka wakilinmu an yi wa Annabi Isa ƙarya a gabanka, ga ka wakilinmu an yi wa Maryam alaiha salam ƙarya a gabanka, ga ka wakilin Salafiya Abdullahi Fatasko kayi shiru. Wannan ke nuna cewa munafunci kuke haɗawa, wannan ke nuna cewa ƙarya ne, yaudara ne, ba tafiyar haɗin kai ba ne, haɗin baki ne. Shine in ji kai wa Allah ƙarya ne shiru, in ji kai wa Annabi Muhammad ƙarya ne shiru, in ji kai wa Annabi Isa ƙarya ne shiru, in ji kai wa Maryam alaiha salam ƙarya ne shiru. Shine abin da kuka ƙulla cikin tafiyar ko kuke ƙullawa. In ba haka ba, a ji mauƙifin ka mana ka fito. Ai ko dan ma ka yaudari mabiya, ka yaudari wawaye da kake yaudarar su suke ɗaukan kai ɗin ahli sunna ne. Wala ko dan haka ka ma faɗi mauƙifinka. Oh, baka so ka ɓata da mai gidanka Prof Ibrahim Makari ko? Eh, yanzu alaƙar ku kai da Prof ka fi fifitawa fiye da addinin Allah kenan. Wato yanzu ka zaɓi Prof akan addinin Allah, ka zaɓi Prof akan sunnar Annabi Muhammad kenan. Abdullahi Fatasko wakilin Salafiya a gabanka ya ce haka yake, Annabi Isa ɗan Annabi Muhammad ne a gabanka, a gabanka ya ce haka yake abin da Shehu ya faɗi. Yanzu kaga ka zaɓi Prof akan addini, ka zaɓi Prof akan tafiyar Salafiya, saboda kada kai masa raddi ya ji babu daɗi ko ya kore ka, ƙila ko ya nema wani abu ya daina ma. Haka za a ce kai wakilinmu ne saboda ma an raina mu, an raina mana hankali. Sai da na duba fejinsa, saboda ka san haka nakan ɗan yi tarko in gani, amma da na duba fejin na ga ya sa wani abu. Tsaya ku ji abin da ya sa. Naga ya sa ai wani abu a fejin da na duba. Ai sai na ga dai ana nan dai wai an ɗora wa kwaɗo tanki ake cewa ga fejin nasa, tsaya ka ga abin da ya sa.
Ni duk musulmi ni dan uwana ne, kuma in gaskiya ta zo ta kanka zan faɗe ta. In ka ga nama a haka mu tafi, in ka ce dole sai na ware wasu mutane na keɓanta da suna ce wa'annan ya su ya su su ne nawa, wa'annan ba ruwana da su, ƙarya kake, ƙarya kake, baka isa ba. Kai baka isa ka nuna min yadda zan yi addini ba. Na ce saboda haka wannan iskancin ni ba ni a ciki. Ni duk musulmi ni dan uwana ne, kuma in gaskiya ta zo ta kanka zan faɗe ta. In ka ga nama a haka mu tafi, in ka ce dole sai na ware wasu mutane na keɓanta da suna ce wa'annan ya su ya su su ne nawa, wa'annan ba ruwana da su, ƙarya kake, ƙarya kake, baka isa ba. Kai baka isa ka nuna min yadda zan yi addini ba. Na ce saboda haka wannan iskancin ni ba ni a ciki. Ni duk musulmi ni dan uwana ne, kuma
To, kun ji fa, wannan shine bayanin da na ga yayi tun karatun da ne, wannan shine bayanin da na ga yayi, amma har yanzu bai ba mu amsa ba. Kuma a yanzu za ku ji abin da ya ce. Ya ce in dai gaskiya ta zo sai ya faɗe ta, a kanka sai ya faɗe ta. Wato Allah ne ya kama shi a gabansa. Prof Ibrahim Makari ya ce Annabi Muhammad mahaifin Annabi Isa ne, ya ce haka ne abin da Shehu Ibrahim ya faɗi a gabansa. Ballantana ya ce ma bai ji ba, a gabansa aka faɗi yana zaune, saboda Allah ya kama shi, saboda Allah ya haska wa duniya ƙaryar salafiya yake, yaudara yake, wata hanya yake daban, dan Allah ya kama shi a gabansa aka yi wannan maganar. Kuma yanzu kaji wai ya fito yana wai idan gaskiya wai ta zo, wai idan gaskiya ta zo a kanka wai sai ya faɗe ta. To da Allah ka fito ka faɗi gaskiyar da ta bayyana akan Prof Ibrahim Makari da ya ce Annabi Muhammad ɗan Annabi Isa ne a gabanka.
Ka fito ka faɗa, tsayan ƙarasawa.
Ni duk musulmi ni dan uwana ne, kuma in gaskiya ta zo ta kanka zan faɗe ta. In ka ga nama a haka mu tafi. In ka ce dole sai na ware wasu mutane na keɓanta da suna.
Kaji idan gaskiya ta zo a kanka zai faɗe ta. Prof Ibrahim Makari, to gaskiya ta zo a kanka, amma ya ƙi ya faɗa, ya zaɓe ka akan addinin Allah, ya zaɓe ka akan sunna. Kai ka fi sunnar Annabi Muhammad a wajensa, kai ka fi addinin Annabi Muhammad a wajensa. Ka ce Annabi Muhammad mahaifin Annabi Isa ne, a gabansa ka faɗi. Prof ya zaɓe ka. Prof ka fi addini a wajensa. Gaskiya ta zo ta kanka ya ƙi ya faɗe ta, a gabansa kuma ka faɗi. Tsaya mu ji, idan gaskiya ta zo akan kowaye zaka faɗe ta ko Abdullahi Fatasko? Tsaya kai magana mu ji.
Ni duk musulmi ni dan uwana ne, kuma in gaskiya ta zo ta kanka zan faɗe ta.
Ka ji ko? Allah ya yi gaskiya. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Yanzu ka gama magana, in gaskiya ta zo akan me shi sai ka faɗe ta. Gashi Allah ya kama ka a gabanka. Prof ya ce ai haka yake abin da Shehu Ibrahim ya faɗi. Annabi Muhammad shine mahaifin Annabi Isa. A gabanka aka faɗi, ballantana ka ce a'a ai a social media ne, ni ai ban ji ba. Sai Allah ya matsa ka aka faɗi a gabanka. Ashe ƙarya kake yi kenan, cewa in dai gaskiya ta zo ta kan wani sai ka faɗe ta, ashe ƙarya kake yi. Kuma sai Allah ya ƙara kama ka. A maimakon kai yanda ƴan ɗariƙan suka haɗa baki suka yi mitin suka ce in dai Alkanawi ya magana ayi uwa ba a san shi ba, ayi uwa ba a ji shi ba. Saboda sun sani in dai suka nuna sun ji sai asirin su ya tonu. Saboda duk inda nake kamowa taɓa a ga wautarka ne, taɓa a ga jahilcinka ne, agara nake kamawa. Wallahi zaka zo kana ta magana, agara nake kamawa ne. Kar ka ɗauka wai in ka zo kana magana kawai wai rigar ka zan ja, agara zan kama ma inda ba isa ka kubce ba. Shi yasa ai suka yi mitin su daina nuna suna ji. Shi kuma wawa mai singileti ya ce ai bai ma san ni ba. Ba haka aka ce a faɗi ba, cewa aka yi a nuna kaman ma ba a ji. Shi wawa mai singileti da ya tashi, ka san duk abu in ka haɗa da wawa sai ce shi bai ma san ni ba, amma ba haka aka tattauna ba ta ƙasa. Tattaunawar da aka yi mitin tsakanin su Abbas Sadauki da su Junaidi da suwa da shehunan nasu, cewa kawai fa kada a nuna ma ana jin Alkanawi. Duk abin da Alkanawi zai yi kada a tanka. Haka aka tattauna aka yi mitin ta ƙasa. Amma wawa da ya tashi shi sai ya ce shi bai ma san shi ba, bai ma san Alkanawin ba, ya manta a baya kuma, ya manta abubuwan da suka faru a baya. Shi yasa na san suna nan su nema waya ta ƙasa cewa waya ce ka tanka, ai ba a tanka Alkanawi, saboda in ka tanka ni duk duniya sai ta nuna ƙarya kake. Duk duniya sai ta fahimci ƙarya kake yi, duk duniya sai ta fahimci baka da hujja, duk duniya sai ta fahimci ka gaza. Gashi yanzu kuma duniyar tana fahimtar kai kowaye. Ka ce in gaskiya ta zo akan me shi sai ka faɗe ta, Abdullahi Fatasko, haka ka ce. To ga gaskiya ta zo akan Prof Ibrahim Makari, amma ka zaɓi Prof akan addininka. Ka zaɓi Prof Ibrahim Makari akan da'awar da kake kai ɗan salafiya ne, a gabanka ya faɗi saboda Allah ya kama ka. Ballantana ka ce ai kai baka ji ba, a gabanka ya faɗi kana zaune, kuna kewayawa yawon haɗin baki, neman haɗin baki. Kaga ka gaya mana ma'anar tafiyar a aikace, albayanu bil fi'li aqwa min alqawli. Ka gaya mana ma'anar tafiyar taku a aikace shine in ka ji an wa Allah ƙarya kai shiru, saboda so ake a haɗa kai. In ka ji an ce Annabi Isa ɗan Annabi Muhammadu ne to kai shiru, ko da ba aya akai, ko da ba hadisi kai shiru, ko da ba magana wani magabaci kai shiru. Ma'anar tafiyar kenan, haɗa kan musulmai.
Idan ka ji an ce ai ruhin Annabi Muhammad aka ɗauko aka busa cikin Maryam, Maryam ta ji daɗi, mahaifiyar Annabi Isa ta zubar da maniyi kamar yadda sauran mata suke zubar da maniyi in an sadu da su suke jin daɗi. In an faɗi wannan a gabanka kai shuru, shine ma'anar haɗin kan musulmi kenan. Yanzu kana gaya mana ma'anar haɗin kan Abdullahi Fatasko a aikace, shine in an faɗi wannan a gabanka kai shiru, saboda so ake a haɗa kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdullahi Fatasko, ka fito ka gaya mana mauƙifinka na abin da aka faɗi a gabanka. Wallahi rashin fitowarka tozarta ne gare ka. Wallahi rashin fitowarka tozarta ne gare ka. Kuma wannan shine ƙarshen ka. Ka daina yaudarar wa'insu da sunan kai basalafe ne. Wallahi in dai baka fito ba ka daina yaudara, sai dai 'yan bid'a su zamanto tare da kai, kamar yadda ahli sunna Fatasko suka barranta da kai, kamar yadda suka barranta da kai. In kaga ana bibiyar ka to daman 'yan bid'a ne. Eh, daman 'yan bid'a ne. Eh, wannan shine yaudarar ka ta ƙare daga yau, ka daina yaudarar al'umma na ahli sunna. In dai baka fito ka yi bayani ka faɗi mawkifinka ba, ka zaɓi Prof Ibrahim Makari akan addinin Allah. Yewa Allah ƙarya, yewa Annabi Muhammad ƙarya, ya masa ƙage, ya ce gashi wani ɗansa ne wanda Annabi Muhammad bai taɓa ce mana yana da ɗa Annabi Isa ba, bai taɓa gaya mana ba, haka ba mu taɓa ji Allah ya faɗi ba, sahabbai ba su taɓa faɗi ba, sai shi yanzu ya zo ya faɗi. Kaga yanzu ga addinin Allah, ga Prof Ibrahim Makari da su Shehu Ibrahim, yanzu ka zaɓe su kenan. Eh, kuma yanda Allah ya kama ka sai aka faɗi a gabanka, kaga kaji kenan. Kuma wa'annan saƙunƙunan nawa duk sun kai ma, eh, saboda ka yi magana a kai, illa kenan ai. Na san su ko da suna tema waya ta ƙasa yanzu, dan me yasa aikatanka ai shiru ake yi. To zan ƙara maimaita ma tambayoyin da nema, kuma muna jira ka ba da amsa. Allah ya sa mu dace. Eh, daman tunda haka ji ko yana cewa wai ɗan salafiya wai ya koma gida ya bacci, ai ya samu su Abdullahi Fatasko ai dole ce kai. Wallahi kana ji ko tunda ka ji dama yana cewa ai ɗan salafiya ya koma gida ya bacci. Eh, wai da haka wai za a rena wa ahli sunna hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka za a rena mana hankali, wai mu koma gida mu bacci. Ga su Abdullahi Fatasko a gaban su ake cewa Annabi Isa dan Annabi Muhammad ne a gaban su, kuma ba aya ba hadisi. Abinda in ba wahayi ba kai ƙarya kake ka tabbatar da wannan abu. Wallahi duk ijtihadin mujtahidi, duk ilimin mai ilimi, duk sanin masani ƙarya yake tabbatar da wannan, wallahi in ba nassi ba. Duk ɗalibin ilimi kuma ya sani akwai masail wanda ba a kutsawa, ba a yin magana game da su in ba wahayi ne ya zo ya ba da labari ba, dan ba a gabanka akai ba. Eh, ba a gabanka akai ba, gaibu ne. In ba wanda ake wa wahayi ba, Allah ya bashi labari, alimul ghaibi wash shahada, to babu wani makhluk da ya isa ya faɗi wannan abu wallahi. Kuma wannan yana daga cikin wannan mas'alar. Wannan yana daga cikin wannan mas'alar. Zan ƙara komawa in ma tambayoyin guda biyu ne, ba inda zaka, babu inda zaka. Wannan shine mahallin niza. Ga tambaya ta farko. Eh, ka ce kai kaza kaza kana haɗa kai da musulmai kana kaza, ko ka ce ko ɗan ba'ura ne mai shi in ya ce kulet zaka ce cas, to na ce kulet. Gashi na ce wannan abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani musulunci ne ko kafirci? Fito kai mana bayani, tunda ka ce duk wanda ya ce kulet zaka ce cas, to kuma kaji kana jin sako na gashi gashi cikin Jawahirul Ma'ani ne, shine tambayar farko. Gashi kaga Jawahirul Ma'ani, to in ka duba gashi cikin juz'i na biyu, shine dai wajen da na karanto ma, juz'i na biyu shafi na 183, gashi tambayar da nema. Sheikh Ali wa Harazimi ya ce wa ma'ana qauli Sheikh fi salatihi, ya ce ma'anar faɗin Shehu Tijjani cikin addu'arsa Allahumma alhiqni bi nasabihi, Yace ma'anahu, ma'anarsa, huwa kaunuhu khalifatan anillahi, shine kasancewar Shehu Tijjani halifan Allah fi jami'il mamlakatil ilahiyyati wa bila shududin, fi jami'il mamlakatil ilahiyyati, cikin dukkanin mulkin Allah, wa bila shududin, ba tare da keɓance wani waje ba. Abdullahi Fatasko, ga inda ne ma tambaya, Shehu Tijjani muttasifan, mai siffantuwa ne shi da me? Bi jami'i sifatillahi, da dukkanin siffofi na Allah. Wa asma'ihi, Shehu Tijjani mai siffantuwa ne da dukkanin sunaye na Allah. Abdullahi Fatasko, fito ka gaya mana kafirci ne wannan ko musulunci? Hatta saboda ma tsabar kaiwarsa matuƙa wa siffantuwa da siffofin Allah da sunayen Allah, hatta ka annahu ainuhu, kaga kafir tashbihi ko? Hatta ka annahu ainuhu, har ma kamar shi din shine haƙiƙanin Allah. Kaga kafir tashbihi ko? Allah yana laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah yana walam yakul lahu kufuwan ahad. Abdullahi Fatasko, Allah yana hal ta'lamu lahu samiyya. Abdullahi Fatasko, fito ka gaya mana ina Shehu Tijjani yake siffantuwa da siffofin Allah kakaf da sunayen Allah kakaf kamar shine Allah din ma. Wannan musulunci ne ko kafirci? Wannan ce tambaya ta farko da nema cikin Jawahirul Ma'ani, wanda ka ce ko dan ba'ura ne in ya ce kulet zaka ce cas. To Abdullahi Fatasko, fito ka ba mu amsar wannan tambayar. Abu na farko kenan. Sai abu na biyu, Abdullahi Fatasko, sai muka yi ma tambaya dangane da wannan abin da Shehu ya faɗi. Gashi wannan abin da Shehu ya faɗi shine tambaya na biyu. Ba za mu matsa ko ina ba sai ka ba da amsa. A gabanka aka faɗi wannan abin a Kano. Kuna kewayawa yawon haɗin kan musulmi a zahiri, amma kuma hana zagin Shehu Tijjani ta ƙasa. A zahiri haɗin kan musulmai, da wannan kuka yaudare mu, da wannan kuka yaudari waɗanda kuka je wajensu, amma ta ƙasa kuma haɗin kai akan azena zagin Shehu Tijjani. To waye ma to ya zage shi farko ma kenan? Kuma ku je wajen masu zagin mana. Yanzu da ka ji bugu ka fito kana cewa wai mai zuma, mai zuma ɗan izalar Jos ne, to mu gan ku a wajen ƴan izalar Jos, nan za ku fara zuwa. Ka fito ka ce yaron nan na Neja ba shi da iyaye ko ba shi da malami, ku je can garin su Nejan mana, tunda a kansu kuka fito. Ka ce wannan mai rawanin ɗan izalar Jos, me yasa ba mu gan ku a hedikwatar izalar Jos ba? Kaga abin munafunci ne, sai muka gan ku a wani waje. Yanzu ka ji bugu kuma kana cewa ai abin da wayannan suka yi daidai ne, wai za a iya karewa, bayan duk mun gama bayani da a wasu salafiyar ba wai imani muke da wani shashin mu kafirce wannan shashi ba. Shi yasa duk muka yi bayanin wayancan a baya. Lokacin kana bacci kana yawon haɗa baki kuna waya da su prof ta ƙasa kus kus kus, tuni muka gama yin bayani akan wayancan da kake nunawa. To da haka yanzu ka fito wannan abin a gabanka aka faɗi, mu ji mawƙifinka wakilin salafiya. Shehu Ibrahim gashi mujalladi na 6 cikin Firiyadut Tafsir. Ga abin da Prof Ibrahim Makari ya tabbatar a gabanka. In ka duba cikin shafi na 184 ga abin da Prof ya faɗi a gabanka. Abdullahi Fatasko wakilin salafiya. Wannan Prof Ibrahim Makari ya tabbatar a gabanka. Fa Isa abu wa haqiqatan huwa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Shehu Ibrahim ya ce fa Isa, Isa Annabi Isa kenan. Yace abuhu babansa haqiqatan a haqiqa, ya ce huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, ya ce shine Annabi Muhammadu. Shehu Ibrahim ya ce li hadal qurbi, saboda wannan kusanci ne ma na ɗa da uba, ma kana bainahuma nabiyyun, babu annabi a tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu. Kaga wannan in banda wahayi ba makhlukin da ya isa ya faɗi wannan wallahi, illa ce wacce in ba nassi ne ya tabbatar da ita ba, ƙarya kake ka faɗi. Saboda Allah shi yake aiko annabawa. Ina ne Allah ya ce saboda kusancin Annabi Isa da Annabi Muhammadu na ɗa da uba ban aiko annabi a tsakaninsu ba? Ina Allah ya faɗi? Abdullahi Fatasko, Ka fito ka gaya mana ina Allah ya faɗi, tunda a gabanka aka faɗi, kai wakilinmu ne aka ce. Lihazal qurbi, saboda wannan kusanci ne ma na cewa shi Annabi Muhammadu baban Annabi Isa ne a haƙiƙa. Saboda wannan kusancin ne ma kana bainahuma nabiyyun, babu annabi a tsakaninsu, inji Shehu Ibrahim. Yace wata zawwaja sallallahu alaihi wasallama bi ummihi fil jannati. Yace Annabi Muhammad ya auri mahaifiyar Annabi Isa a cikin aljanna. A cikin aljanna. Sai ya ce adatuna nahnu, mu al'adan mu, at-tazwiju, daura aure, yasbiqul walada, yana riga ya da. Sai an daura aure an sadu sa'an nan a samu da. Sai ya ce walakin, sai dai hazal walad, wannan dan, wulida, an haife shi ne, shi Annabi Isa kenan, qabala an yatazawwaja abuhu bi ummihi, kafin babansa ya auri mahaifiyarsa. Ga abin da prof ya faɗi a gabanka. Yayi batun aljanna. Dan Allah akwai wanda ya isa ya baka labarin aljanna in ba wahayi ba? Abdullahi Fatasko wakilin Salafiya, akwai wanda ya isa ya ce ga wani abu da aka yi a cikin aljanna in ba Annabi Muhammadu ba? In ba Allah ba? Da Allah akwai? Shehu Ibrahim gashi ya faɗi. Ina aya Abdullahi Fatasko? Ina hadisi Abdullahi Fatasko? A gabanka aka faɗi. A gabanka aka faɗi wannan. Abdullahi Fatasko, fito ka ba mu amsa, wakilin Salafiya. Ko ma'anar tafiyar shine aiwa Allah ƙarya kai shiru a gabanka, aiwa Annabi Muhammad ƙarya ai shiru a gabanka, aiwa Maryam alaiha salam ƙarya a gabanka kai shiru, shine ma'anar haɗin baki kenan ko? A gabanka aka faɗi, wakilin Salafiya. Abdullahi Fatasko, fito ka ba mu amsa. Haka za mu taima duk kuma inda ka je ba za mu bi ka can ba. Nan dai za mu tsaya sai ka ba da amsa mun ji mawkifinka, tunda an ce kai wakilinmu ne, an ce mu koma gida mu bacci. Ahlus sunna 'yan salafiya, ku koma gida ku yi bacci, in ji yaron Prof Ibrahim Makari, saboda ga su Abdullahi Fatasko suna cikin wannan tafiyar, ga su Professor Musa Tambai suna cikin wannan tafiyar. Ku je ku yi bacci 'yan salafiya. Ba za su haɗa baki a siyar da salafiya ba, ba za su haɗa baki a siyar da salafiya ba. To Abdullahi Fatasko, ga wannan maganar dai da aka faɗi a gabanka cikin mujalladi na 2 shafi na 85. Tsaya mu ƙara karanto ma ita, ka ƙara jin ƙazantar wannan maganar da aka faɗi a gabanka. Gashi kaga cikin shafi na 85 ko to tsaya ka ji abin da Shehu ya faɗi. Yace walamma kana alwaladu sirra abihi, yayin da ɗa ya zamanto sirri na mahaifinsa, ya ce kana min haqqi Isa alayhi salatu wassalamu, sai ya kasance daga haƙƙin Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata gare shi, an yakuna ruhaniyan, ya kasance ruhaniyan, la yazharu lahu jismun, jiki baya bayyana gare shi saboda sirrin mahaifinsa ne. Sai ya ce lakin, sai dai, bihaisu annahu nufiqa ruhu fi Maryam, ya ce sai dai ta ɓangaren da aka busa ruhi cikin Maryam, wa Maryam, ita kuma Maryam, iltazzat, ta ji daɗi, shine iltazzat, ta ji daɗi, bizalika nafikhi, da wannan busa ruhin da aka yi mata. Fa nazala minha maniyun, sai manihi ya sauko daga gare ta, ta fitar da manihi, ta yi inzali ka sa'irin nisa'i, kamar yadda sauran mata in an sadu da su sun ji daɗi suke fitar da maniyi. Ita ma wai Maryam haka aka yi mata, injuwa inji Shehu Ibrahim. A gabanka aka tabbatar da wannan maganar, wakilin Salafiya Abdullahi Fatasko, ka fito ka ba mu amsa. An ce in dai da kai kana cikin tafiyan nan mu je gida mu bacci. An ce in dai kana cikin wannan tafiyar ta haɗin baki, a zahiri haɗin kan musulmi, amma ta ƙarƙashi kuma hana zagin Shehu Tijjani, duk su suka faɗi haka, duk mun ji kuma. Kaji ya ce ta yi inzali, ta fitar da maniyi, ta ji daɗi.
An busa mata ruhi, ruhin kuma na Annabi Muhammadu, wa iyazi billahi. Shi yasa ma ai saboda ɗa sirrin mahaifinsa ne, in ji wa? In ji Shehu Ibrahim, in ji Shehu Ibrahim Abdullahi Fatasko. Muna sauraron ka wakilin salafiya, a gabanka Prof Ibrahim Makari ya faɗi wannan. Eh, a gabanka ya faɗi wannan. Alal aƙal da kai wakilin salafiya ne, ba ƙaryar salafiya kake ba. Wallahi da in ni ne da ake cewa in koma gida ne bacci, ina dawowa zan kafa kyamara wallahi. A daren ba zan bacci ba. In ma saboda a masallacin akwai hayaniya. Amma kaga ka dawo. Abin da ke nuna daga dawowarka kuma duk ka ji zantukan da muka ringa yi, ka ji abin da muka ringa tuhumarka, ka ji abin da muka ringa cewa, wai sai gashi ka fito kana wata magana daban. Wannan ya nuna ashe duk abin da muke tuhumarka ka ji. Eh, shine ai nace za su gaya ma waye ce ka nuna kaji, kuma yanzu babu dama ka janye, ka nuna kaji. Haka za mu ta tsayawa sai ka fito ka ba da amsa. Gashi ka nuna kaji mu, da sai kai shiru, su ai shiru suke yi.
Summa rasulihi, haƙƙin manzan Allah. Kafirtawa haƙƙullah, haƙƙin Allah ne. Summa rasulihi, haƙƙin manzan Allah ne. Bi shar'i yasbutu, shari'a ita ke tabbatar da shi, la bi ra'ayi fulani, ba wai ra'ayin wane ba kawai wane cewa da kafiri ne. Kuma jiya na ba da misali akan takfirin da mu muke magana, wanda waɗansu suka ɗauko aƙidun kawarijawa suke ɗabbaƙa su da sunan sunna, mu akan su muke magana. Yanzu kai Sani Alkanawi ka isa ka ce abin da mai zuma ɗin nan yayi daidai ne?
Wannan mun gama baka amsa tuni, koma ka ba mu amsan mu, koma topic, koma. Ka dai ji. Walamma kana alwaladu sirra abihi fa kana min haqqi Isa alayhi salatu wassalam an yakuna ruhaniyan la yazharu lahu jismun, lakin bihaythu annahu nufiqa ar-ruhu fi Maryam, ya ce wa Maryam iltazzat bizalika an-nafkhi fanazala minha maniyun kasa'irin nisa'i. Ta yi inzali, ta ji daɗi, aka busa mata ruhi, wa iyazu billahi tir. Wannan aka tabbatar a gaban ka wakilin salafiya. Kaga yanzu ka zaɓi Prof Ibrahim Makari akan addinin Allah kenan, ka zaɓe shi. Shi yasa duk mutum in zai fiye zaƙin baki ya bari, satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa ta'tika bil akhbari ma lam tuzawwidi. Da sanni yau da gobe za ta zo ta kawo ma labarin da baka yi tsammani ba, baka yi guzurinsa ba, sai ka ji. Ke sa ta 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 ni ba salafi ni ba bashi, yau da gobe za ta yi halinta. Eh, kaga yanzu duk mai hankali ya san ƙaryar salafiya kake, duk mai hankali in kaga an bi ka ɗan bid'a ne ya bi ka, saboda ya ga ka ne wa bid'a aiki, amma ba dai ahli sunna ba. Duk in kaga an ci gaba da bin ka ɗan bid'a ne, ko mai da'awar sunna bisa jahilci, jahilin ahli sunna shine zai ci gaba da binka. Amma wanda ya san abin da yake mai hankali ahli sunna ya san kai ƙaryar salafiya kake, kawai ƴan ɗariƙu kake wa aiki, tare kuke da su, kai yaron su ne. Ta yaya ma za a tabbatar da wannan a gabanka? Amma ka ji kai shiru kai gum. Wato wannan ke nuna mana haɗin kan da kuke nufi kenan ko? Aiwa Allah ƙarya kai shiru saboda ana so a haɗa kai. Aiwa annabi ƙarya kai shiru saboda ana so a haɗa kai. Ayi wa annabi Isa ƙarya kai shiru saboda ana so a haɗa kai. Ayi wa Maryam alaiha salam ƙarya a ce ta ji daɗi an zuba mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai shiru. Wannan shine haɗin kan da kuke nema dama. Daman wannan shine ka nuna mana shi a aikace. Albayanu bil fi'li aqwa min alqawli. Haka ne a aikace ka nuna mana haɗin baki kenan ko. A gabanka aka faɗi dan Allah ya kama ka, saboda Allah ya damƙe ka a gabanka prof yayi wannan maganar. Shi yasa ina ce ƙarya yake, ba wakilin salafiya ba ne. Daman fa ko zai yi wahala ɗan ɗariƙa ya fito ya ce ga wakilinka ka je gida ka yi bacci, wallahi ba zai taɓa haka ba sai ya san ya yi ma illa. Wallahi in bai san ya yi ma illa ba, ba zai taɓa faɗin haka ba. Wallahi aqsamtu bi rabbil ka'aba.
Ya san ya yi ma illa ne, wai ya ce wai ka je gida kai bacci. Ya wakilta ma wani wanda ya san wannan illa ne da kuma shi zai amfani ya ruguza sunnar. Ya san ya zaɓe shi, shi yasa zai ce ka je gida kai bacci. Gashi yanzu gaskiya ta yi halinta, kuma kana ji, kana ji duk daidai kana san cewa za su ce ai kayi wauta, ai kayi sakarci, za su gaya ma ta ƙasa, saboda su mitin suka yi, ka a nuna ma ana ji, ka a nuna ma ana sauraro, saboda agara nake kamawa, taɓa a ga wautarka ne, taɓa a ga jahilcinka ne, nan nake kamawa. Ba na kama inda wai ko zan ja ma riga yanda zaka iya fincikewa, ba irin kamun nan nake ba. Kar sun san Alkanawi, sun fi ka bibiya ta, su ƴan ɗariƙun duk sun sani su Prof Ibrahim Makari. Shi yasa yanzu za su ciji yatsa, waye ce ka nuna kana jin Alkanawi? Gashi kuma yanzu ka fito ka yi magana, ahli sunna su ce ka ji wuta, su ce ƙarya kake yi, kuma ka ƙi yin magana ka nuna ka ji, su ce kai ɗin ba wakilin salafiya ba ne, daman ƙarya kake, kawai yaron 'yan ɗariƙu ne, kawai shi ne yaron 'yan ɗariƙa ne. Kuma Allah ya saka mutanen Fatasko da alkhairi, jiya sun bugo waya sun faɗi inda kake da yanda kake da'awa da yanda ka koma jemage, yanzu baka da tsuntsu, baka da gatarku, baka tare da ahli sunna na Fatasko. Yanda ma na ji daɗi kenan, tafiyar ka kake yi daban, yaron 'yan ɗariƙa ne kai, wallahi yanda na ji daɗi kenan. Allah ya sa mu dace. Zan sa number waya, zan sa number waya. Allah ya kyauta. Haka zan tema wannan yayyafin, sai ka yi magana, sai mun ji mawkifinka, a gabanka aka faɗi. Annabi Isa ɗan Annabi Muhammadu ne, a gabanka aka faɗi. A gabanka aka faɗi. Tsayin sa number. Haka zan tema in na ɗan kwana biyu sai in ƙara feso ka. Ai sai ka fito ka yi mana wannan bayanin. Sai ka fito ka yi mana wannan bayanin. Sai ka fito ka yi mana shi. Duk ka gama kewaye, sai ka fito ka yi mana wannan bayanin, sai ka fito ka yi mana shi. Wannan bayanin sai ka fito ka yi mana shi, sai kowa ya san mauƙifinka ai. Ga wani nan ya yi kira, za mu ba shi dama. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, da wa muke magana?
Sunana Abubakar Muhammad daga nan garin Kaduna.
To Malam Abubakar Muhammad daga nan a Kaduna. Na'am. Za mu
Ai malam ya riga ya yi kuskuren ta bakinka tunda ya nuna lalle ya ganka. Ai kawai duk ta haɗin da kai kawai idan ya cika kawai amsawa ya kamata ya yi.
To ai ko ya amsa ma ai ya makara. Ai bai cancanci ya wakilci salafiya ba ko ya amsa ma yanzu.
Gaskiya ni malam ma bana so kana kiran shi dan Allah da wakilin salafiya.
Haka aka ce fa.
Wallahi wallahi wannan gaskiya abun kunya ne a kira shi da wakilin salafiya. Awa. Wannan yana dai tozarta kan shi.
Yaron Prof Ibrahim Makari ne.
Eh, kaji wai an wakilta muku shi wai ku je ku kwanta ku yi bacci. Wannan rubabban za a wakilta mana a ce mu je mu yi bacci. Subhanallah.
A'a dama in ka ji ɗan ɗarika yana cewa haka ai ya san ya gama da ku ne, ya san ya yi muku illa ne.
Gaskiya ne, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, mun gode. Ai in dai ka ji daman ɗan ɗariƙa yana cewa ka koma gida kai bacci ga wakilinka, ai ya san ya ga mai ma illa ne. Wallahi ya san ya ga mai ma illa ne. Wallahi ya san ya ga mai ma illa. Ɗan ɗariƙar ya ce ka koma gida kai bacci.
A wallahi ba zai taɓa faɗin haka ba sai ya san ya gama da kai. Wallahi sai ya san ya gama da kai. Za mu ga waye kuma yake kira. Kai ga wani basalafe na. Kun samu wakili Abdullahi Potiskum. Ga wani nan na ga an sa as-salafi. Assalamu alaikum.
Assalamu
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Hello? Wa alaikum assalam wa rahmatullah malam.
Na'am, ya gida ya wajen?
Alhamdulillah, da fata an wani lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau. Naga an sa as-salafi.
Eh malam, mun kira ne dai mu yi godiya kuma mu yi addu'a da fatan alkhairi.
To Allah ya sa mu dace.
Ya taimaka, Allah ya ba nasara.
Amin. Allah ya mana haka, Allah ya mana haka.
Amin amin malam, nagode.
Abdullahi Fatasko, ba fa inda fa za mu motsa, duk ka gama kama kamanka. Sai kai mana bayanin abin da Prof Ibrahim Makari ya faɗi a gabanka ya faɗi. A gabanka ya faɗi. Ballantana ka ce baka ji ba. Kuma ka ringa bibiyar wannan fejin nawa. Eh, da kasancewa nan ba za ka je ba bakin rijiya, wai kuma sai ka tafi wani waje, tuni na wuce shi. Shi yasa na ce duk ka gama kewayenka sai na da kai kan topic. Mahallin niza kenan. Kai ai malama da suka koyar da mu usulul fiqh sun nuna mana muhimmancin mahallin niza, ba ma zuwa ko ina. Mu ɗaliban usulul fiqh an karantar da mu qawadihul illa. Eh, an karantar da mu qawadihul illa. Eh, daidai gwargwado mun dan fahimce su kaɗan. Eh, da haka baka zuwa tattaunawa da mu kai mana wayo. Shi yasa har yanzu muna ƙara gaya ma, ka gaya mana shin Prof Ibrahim Makari abin da ya faɗi a gabanka daidai ne cikin musulunci ko ba daidai ba ne? Ko za ka zaɓe shi ka ban musulunci? Ga wani nan ya yi kira. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Malam Alkanawi, kana lahiya?
Alhamdulillah, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, sai godiya. Na tura maka sako, ina ga baka karanta ba, kana on air.
Eh, ban karanta ba gaskiya. Ta wani waje nan ka tura mu?
A Facebook yanzu da kake on air din.
A to kuma ni ka tura mun a comment. Ni ka tura mun a comment. Ai masu zagi ne a comment.
Ok, to akan cewa zai turo ɗalibi zai zo ya zauna kusa da kai in ka amince.
Ɗalibin nasa yanzu ka tura masa ai wayar, ai yanzu ma ya zo. Ai yanzu ma ya zo. To ai kaji kuma ka kuma yi bayani kuma ai ka gudu, gana a zaune har sai an turo ma nan wani, gana a zaune. Kai idan kai ɗalibin nasa ne, tsaya mu saka uwa ma ɗan ɗariƙa. Kun ga wanda ai ya bugo, uwa ma ɗan ɗariƙa fa. Gashi nan da wani farin kyalle shine ai ya bugo gashi. Daman ƴan ɗariƙa ne suke tare da kai ai, kun gan shi uwa ɗan ɗariƙa. Ai gani ma a zaune. Nan wani irin wai ko wannan ɗalibi gani a zaune yanzu ma. A to kai Abdullahi Fatasko, kai ashe yaran naka ashe duk matsorata ne. Ga wani wanda yanzu ya bugo bai ƙarasa yin magana ba kuma ya gudu. Ashe yanda ai kake haka ɗaliban naka suke. Kaga kuma ina kiransa ya ki ɗauka. Kai da ba dukan ka za a yi ba, magana ce ta fatan baki. Kaga uwa ma fa ɗan ɗariƙa fa in ka dube shi. A daman ai ƴan ɗariƙa ne yaranka, dan sun san aiki ai kake musu, wallahi ya ki ɗauka. To kai haka ake. Ai ga Alkanawi nan a zaune ma, har sai ka ce wai zai turo wannan, ya turo duk wanda zai turo, ga na a zaune, ko ya bugo da kansa. Ai magana ce guda biyu.
Shehu Tijjani muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainuhu. Musulunci ne wannan ko kafirci? Duk wanda zai turo ya turo. In ma kai ya turo to kaga ya ki ɗauka. A to Abdullahi Fatasko ba ka da ɗalibai gaskiya. Ba ka da ɗalibai Abdullahi Fatasko, wala ya ki ɗauka. Kaga no answer, kamar ma ɗan ɗariƙa. Yaran naka ƴan ɗariƙa ne kuma ƴan ɗariƙan ma matsorata. Abdullahi Fatasko gaskiya to gashi yayi kira da kansa, yayi kira da kansa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Malam Alkanawi.
Na'am, kai ne ɗalibin nasa?
Ni abin da nake so ka fahimta.
A'a, ba wai abin da wai kake so na fahimta ba, kai ne ɗalibin nasa, abin da na tambaye ka kenan.
Kana sai ka yi magana.
Eh, ba matsala, ai ina so ne a tafi, kai ne ɗalibin nasa?
Ina magana ka katse ni yanzu, ta yaya za mu fahimci juna yanzu?
Ni ne ma na katse ka?
Baka bari na yi magana.
A'a, tsaya tsaya da Allah, ni ne ma na katse ka? Dan Allah ka faɗi gaskiya.
Bari na yi magana yanzu.
A'a, ni ne na katse ka, ka faɗi gaskiya dan Allah.
Baka katse ni ba.
A to shikenan, ina jin ka. Kai ne ɗalibin nasa?
Ce yanzu kai da tsakaninka da Allah iri wannan ba daidai ba ne, ka taba zuwa ka tattauna da shi ne? Ko kuke ce a samu mutum a zuwa tattauna da shi, ka je ka sami shi tattauna da shi?
Yanzu ka fasa cewa zai turo ɗalibin kenan. Ka bi wata hanya
A tambayan ka ne, ka taba zuwa ka tattauna da shi ko a'a? Eh? Baka taba zuwa ka tattauna da shi ba, baka tambaye shi ba ko a waya ko a ƙasa, baka taba kiransa ba, haka kurum shikenan sai ka zauna ka kafa kamera kana ta bayani. Ba daidai ba ne malam Alkanawi. Ya kamata iri wannan ku dinga neman masanan abu, ku je ku same su, ku tattauna da su, ku ce musu a'a ni abu kaza nan ban fahimta ba, ya kamata abun kaza abun bayani abun bayani abun kaza, sai ka ji daga bakinsa. Amma yanzu a nesa a nesa kuke wannan, yanzu daidai ne?
Ka kammala ka gama, amma da Allah kai min adalci, yanda na yi shiru da Allah kana ji, kai ma ka shiru ka saurare ni, kar ka sauka dan Allah. Ka gama?
Ba zan sauka ba sai ka ba zan sauka ba sai ka ba amsa na, zan barka kai magana.
Ka gama?
Za ka bani amsa da sharadi zan barka.
Eh, ba matsala, wallahi zan baka amsa.
Bani amsa.
Ka yi tambaya wai na yi kiransa ta ƙasa, to ban kira shi ta ƙasa ba. Na baka amsa. To da haka ka yi alƙawari za ka saurare ni, saurare ni ne.
Wannan kuskure ne, ka yi ma ka yadda da kuskuren ka wannan.
Ba matsala, na yadda.
Don mutane duniya suna
Kaga ka ce fa kana ji, idan na baka amsa ka ce fa ka yi alƙawari za ka saurare ni ne ma kai adalci.
Zan saurare ka.
To Tunda dai ka ce in na baka amsa za ka saurare ni, to na baka amsa, saurare ni, cika alƙawari.
Zan saurare ka wallahi. Bismillah.
Yawwa. Da Allah abin da Prof Ibrahim Makari ya faɗi a gabansa shi Abdullahi Fatasko na cewa Annabi Muhammad shine mahaifin Annabi Isa, dan Allah a tafiyar sunna, a tafiyar musulunci ya kamata ya shiru? Ba na amsa kai ma.
Bai kamata ba.
Bai kamata ya shiru ba ko?
Kwarai.
To me yasa ya shiru tunda ai mu yake ai wakilta?
Yawwa, ya kamata sai ka kira shi a ƙasa ka ce yalla bai, me yasa
A'a, ai yanzu kai ya kamata yanzu ka ba mu amsa, ai yanzu kai ne a makofinsa ai.
Wa ya ce maka haka?
A ba ka ce kai ya turo ba?
Haka ni na ka ɗauko inda na ce ni ya turo ni, in dai gaskiya ne.
To waye ya gaya ma ya ce zai turo ɗalibinsa? Ai haka aikace.
Ce maka ne zai turo ɗalibinsa idan kana so a zauna da kai.
Yaya aka yi kasan zai turo ɗalibinsa to? Ya aka yi kasan zai turo ɗalibinsa? Shi ya gaya ma?
In ka yarda.
A'a, shi ya gaya ma.
In ka yarda na ce.
Shi ya gaya, naji, shi ya gaya ma zai turo ɗalibinsa, shi ya gaya ma?
Ni ne zan zo da kaina.
To shikenan yanzu ma ga ka zo ba ma amsa, ya aka yi Annabi Muhammadu ya zamanto mahaifin Annabi Isa? Ka zo ba ma amsa shikenan ba. Ai an ma gama
baka amsa ba.
Ai baka jira ba ka amsa ba Alkanawi, na ce wannan kuskure ne, ba daidai ba.
A'a, ba matsala dai. Oke, wannan ba daidai ba ne.
Ka ce wai Ka ce dan me yasa shi bai bada amsa ba ko a lokacin bai musu raddi ba, haka ka ce ko?
Eh, a'a, ai yanzu kana ji babu matsala yanzu dai tunda kai ka zo wakilinsa ne. Ya akai Annabi Muhammad ya zamanto mahaifin Annabi Isa? Ba mu labari. Ya akai ya zamanto mahaifinsa?
Na ce maka wannan babu shi a sunna, ai babu shi kwata-kwata a sunna din.
Babu shi a sunna wannan?
Ah, to kai a littafi a ina ka gan shi cewa a wannan baban Annabi Isa ɗin nan, wa ya gaya maka haka?
Babu shi a sunna, amma aka faɗi a gaban wakilin ya shiru.
Cewa a gaban wakilin waye? Kai kana maganan waye tukuna? Ni ne nake maka magana yanzu fa.
Ah, to ai a makwafinsa ka zo cewa kai za ka zo zai turo ɗalibinsa.
Ko baka fahimci tambaya ta ba?
Haka fa aikace.
To ka tambaye ni na baka amsa ba, ko ba haka ba ne?
To ba matsala, sai wannan magana kana ji da na karanto cikin Jawahirul Ma'ani, kakka damu, ka ba mu amsa.
Sai maka na yi wannan abin da abin da abin da dakata ka
Ba wannan a sunna. A'a, ka ba mu amsa ai. Muna jin ka.
shi kuma yana nan. Haka ka ce ko?
Ban ji ka ba sosai, ɗan maimaita.
Hello? Ka ce Prof Makari ya faɗi wata magana, shi kuma a lokaci yana zaune, me yasa bai mai masa da raddi ba? Shine tambayan da kai ko?
A'a, ai yanzu ai mun wuce tunda ka ce abin kana ji, kada ka nemi shubaha ka fake, tunda yanzu ka tabbatar da wannan magana ta Annabi Muhammadu mahaifin Annabi Isa ne, to mun wuce nan, saura kuma tuhuma ta biyu da nake masa. Ya ce kana ji?
Amma ka yarda cewa wannan ka yarda cewa wannan bayan
A'a, mun fa gama da nan, da Allah kana ji? Kana live fa.
a'a, ka bani amsa an yi da maka ka ga kalkalami.
Mun fa gama, ka ce kuskure ce, mun riga mun gama.
Ni ba zan sauka ba.
Yanzu saura tuhuma ta biyu.
Ka yarda da wannan bayan da na maka?
Duk na yadda da komai, ai gashi an yi bayani a nan kowa ya ji, yanzu mun gama, saura zance na biyu. Kana ji?
Ne zancen ka?
Yawwa. Na karanto cikin Jawahirul Ma'ani. Bayan ya fito ya ce shi kaza zai haɗa kai da kaza da kaza, ko ɗan ba'ura ne mutum in ya ce kulek zai ce cas. Sai na karanto wani magana cikin Jawahirul Ma'ani. Tsaya ka ji shi a larabcinsa, in baka fahimci larabcin ba in ma da Hausa. Shehu Tijjani, Sheikh Ali wa Harazimi ya ce, wa ma'ana qauli Sheikh fi salatihi Allahumma alhiqni bi nasabihi, ma'anahu huwa kaunuhu khalifatan 'anillahi fi jami'il mamlakati al-ilahiyyati wa bila shududin muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainuhu. Nace wannan musulunci ne ko kafirci?
Ka fassara, ka ce za ka fassara, ka ce ban iya komai ba, sai ka fassara.
A'a, ni ban ce fa, ni nace baka iya ko ca ne in baka san ma'ana ba sai in fassara ma.
To ai da a yau ai ka riga ka faɗa, sai ka fassara ai mutane su ji ba.
A'a, to ai sharadi ai na sa, kai baka ji in a shartiya ba.
A a fassara, fassara.
To shikenan. Wa ma'ana qauli shaykhi, ma'ana faɗin Shehu Tijjani fi salatihi a cikin addu'arsa, ga addu'ar Allahumma alhiqni bi nasabihi, Allah ka riskar da ni da nasabarsa, nasabar Annabi Muhammad kenan. Nasaba bi ce da shi cikin Jawahirul Ma'ani an yi bayani.
Ina jin ka.
Akwai zulmaniya, akwai nuraniya. To ai ka sauka kuma a yanzu ma ko zaka ce ni ne ainihin kat ɗinka? A'a, dawo. Gaskiya wakilin Abdullahi Fatasko, ɗalibin Abdullahi Fatasko, dawo. Dawo, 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 dawo. Kawai muna tattauna sai kuma ka sauka. A da Allah dawo. Assalamu alaikum.
Ina jin ka.
To ai na ga ka sauka, gaskiya kar ka ƙara sauka.
Ni na sauka na ce maka? Me yasa kana yanke hukunci akan abin da baka sani ba ne?
Ni to ni ne ai na saukar da kai?
Ni ƙara wato ina ƙoƙarin kama ka ne ba ka san inda nake akwai nito ko ba nito ko kaza baka sani ba, kawai ka ce ni na sauka. Ya kake yin shi yasa na ce maka ba ka tambaya, kana zartar da abu baka sani.
Babu matsala, ba matsala, na ma yadda ni ne ai na sauke ka dai, mu ci gaba dai, sai dai mun ci gaba da tattauna.
A kaga yanzu ba, kaga yanzu ma kana ƙoƙarin ka daka min shakka.
Kana ji? Allahumma alhiqni bi nasabi, dan Allah na yadda ma ni ne na sauke ka dai, mu je dai mu karasa tattaunawar.
Dakata. Na yadda, to ni bai yadda ba, to ni bai yadda da ka cewa ni na ce kai ka saukar da ni, bai yadda ba. To
A'a, ni ban ce fa kai kace ba fa.
Ni ban ce ai kai kake ba.
To ka ce wai ka yadda, ni ba ni na saukar da kaina ba, kuma ban ce kai ka saukar da ni ba, haka kawai sai ka ɗauka.
To babu matsala, network ne ya sauke ka. Network ne ya sauke ka.
To yanzu dakata, dakata, zan barka kai magana ka fassara maka, ba wai ni zan gudu ba, ina son gaya ma gaskiya ne. Ka san cewa duk wasu abubuwan da idan kana yi ɗin nan, ka sani cewa ba komai ba ne sai ka yanke hukunci a
Eh, na yadda fa network ne ya sauke ka. Kaga yanzu in dai ba wannan ba, tunda na ce ma network ne ya sauke ka, ai kamata yayi a ci gaba. Kaga kada ka tsaye da mu a hanya. Kada ka tsaye da mu a hanya. Yanzu kawai ka bari a ci gaba da yi. Assalamu alaikum. Yawwa, kana ji?
Ka ci gaba.
Yawwa. Sai aka ce ga addu'ar Allahumma alhiqni bi nasabi, sai aka ce ma'anahu. Ma'anan wannan addu'a ta Shehu Tijjani Allahumma alhiqni bi nasabihi, aka ce huwa kaunuhu, shine kasancewar shi Shehu Tijjani khalifatan anillahi, halifan Allah ne shi.
Eh. Eh.
Fi jami'il mamlakatil ilahiyyati, cikin dukkanin mulkin Allah. Shehu Tijjani halifan Allah ne.
Eh.
Sai aka ce wa bila shuzuzin, ba tare da iyakance wani waje ba a ko'ina.
Eh.
Sai aka ce muttasifan, Shehu Tijjani mai siffantuwa ne bi jami'i sifatillahi, da dukkanin siffofin Allah kakaf.
Eh.
Wa asma'ihi, mai siffantuwa ne shi Shehu Tijjani da dukkanin sunayen Allah kakaf.
Eh.
Hatta ka annahu ainuhu, har ma kamar shi ɗin shine ainihin Allah, saboda tsabar siffantuwarsa da siffofin Allah da sunayen Allah. Na ce wannan musulunci ne ko kafirci?
Na'am. Na'am. Ina jin ka.
Ai tambaya ce, shine tambayar da na yi masa ai shi ma.
Okay.
Wannan musulunci ne ko kafirci?
Yawa, to me tambayar? Abinda ka tambaye shi kenan ko?
Eh, musulunci ne ko kafirci?
Yawa. Idan baka amsa ko mashehi ko kuma a ma prof.
Wannan musulunci ne dai ko kafirci? Muna jin ka, yi mana bayani.
Shine tambaya na kai ko ka tambaye shi prof ko kuma malamin can.
Malamin ka na tambaya Abdullahi Fatasko, wai ba shi ya turo ka ba ne? Shi ba zai zo ba, ya turo ka.
To bari a gaya ma gaskiya.
To
Shi aƙidarka da aƙidarsa duk ɗaya ne.
A'a, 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 kaga da Allah kana ji, ba wannan na tambaye ka ba. Wannan kafirci ne ko kuma a'a, a'a.
Ya kace ya faɗa hankalin da ma alkanawi. Na ce maka aƙidarka da aƙidarsa duk ɗaya ne.
Ni ban tambaye ka wannan ba. Wannan Shehu Tijjani muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainihu kafirci ne ko musulunci?
Eh. Shi ne na ce maka ba, kana nufin aƙida ne ba?
Ni kawai tambaya ne ma. Musulunci ne ko kafirci wannan?
To idan aƙida ai so kake ka ce masa wannan shi baya cikin aƙidarka, yana cikin aƙidar.
Ni dai kawai tambaya na yi fa. Shi Abdullahi Fatasko ne wa tambaya. Wannan abu da na karanto yanzu na fassara, tunda kai ɗin ɗalibinsa ne, musulunci ne ko kafirci?
Eh. Ai ka san shi ma ya karanta, ai ka san da wannan ko?
Duk wannan ba shi ya shafan ba, musulunci ne wannan ko kafirci?
Wannan ba musulunci ba ne.
Kafirci ne? Dan in ka ce wannan ba musulunci ba ne, zai iya ɗaukar kuma ba kafirci ba ne. Kaga huwa fil manzilati bainal manzilataini. Wannan ba musulunci ba ne, to kafirci ne?
To kaga irin abun da nake faɗa maka kenan. Ka tambaye ni na baka amsa, kuma ka sake zuwa ka sake tambaya.
A'a, ya tamilu.
Ina da tambayoyi guda, ina da tambayoyi,
A'a, wallahi kana ji, tambayar ce bata fito ba. Ya tamilu an yakuna kufran wa ya tamilu an yakuna ghayra kufrin.
ina da tambayoyi shine ba, ina da tambayoyi, ina da tambayoyin da nake so tambaye ka.
Haka ne maganar gaskiya.
Ka fahimce ni?
Ba matsala, yanzu dai ba mu amsar.
Ina da tambayoyin da nake
Wannan musulunci ne ko kafirci?
na baka amsa, na ce maka ba musulunci ba.
To kafirci ne?
Na ce maka ba musulunci ba ne.
Kafirci ne?
Ina da tambayoyi ma zan tambaye ka in kana saurara ta, ina saurara.
Ba matsala, kakka damu. Wannan kafirci ne?
Ba musulunci ba ne.
Kafirci ne?
A inda aka rubuta akwai an nuna ka cewa wannan kafirci ko musulunci, na ce maka ba musulunci ba ne, shi kenan ai.
Eh, kafirci ne. Naji ba musulunci ba ne, kafirci ne.
Za ka bani tambayoyi na amsa tambayoyi na tambaye ka ko?
Kafirci ne. Dan girman Allah ka ba da amsa, wakilin Abdullahi Fatasko, ba mu amsa. Wannan kafirci ne?
Tunda ka ce ba musulunci ba ne.
Ba musulunci ba ne wallahi.
To ba matsala, kafirci ne?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai kamata.
A'a, dan girman zata, a'a kana ji, ba mu ce ai sai mun gama. Kar ka janyo mana hadisi. Ai kana ji, idan ka janyo hadisi ko to sai ka fara tabbatar da maganar. Kafirci ne sai ka kawo hadisi.
Alkanawi kana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kana ji, kafirci ne wannan, ka ce ba musulunci ba ne, ba mu amsa, kafirci ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni tambaya na ba kai yanzu kai da ke cewa annabi ya
Ba fa a jin ka fa, sai fa ka fa ba mu amsa, ka ce ba musulunci ba ne, wakilin Abdullahi Fatasko. Ka ce ba musulunci ba ne, kafirci ne.
musulunci ba ne, kuma ka sani cewa
Kafirci ne. Ba a'a, ba kuma na sani ba fa, na faji fa ba musulunci ba ne, kafirci ne. Dan ka ce ba musulunci ba ne, ai ba shi ke nuna cewa kafirci ba ne. Ine ma magana ne da yare na karatu.
ka amsa
Eh?
guda ɗaya. To me kake so yanzu?
A'a, kafirci ne.
Kai ka ce mun kafirci ne ko musulunci? Ko kuma musulunci?
Eh?
Eh?
Kafirci ne.
Kai ka ce mun kafirci ne ko musulunci, sai na ce maka musulunci ne, ko ba haka na ce maka ba?
Wannan cewa Shehu Tijjani yana siffantuwa da siffofin Allah kamar shine Allah, musulunci ne kace?
Ba musulunci ba. Ba musulunci ba.
Kafirci ne to? Kafirci ne?
Shi ne nace maka bai kamata ka ɗauko kaulasa ba ka san me yake tafiya ba.
A okay, ba ai kafirci ba ne wannan. Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin siffofin Allah kamar shine Allah ɗin, ba kafirci ba ne.
La ilaha illallah. Waye gaya maka? Ba musulunci ba ne.
To kafirci ne?
Ni yanzu kai baka yadda da hadisin manzon Allah ba, kuma kai kana ƙoƙarin
Kafirci ne, na ji fa ba musulunci ba ne, kafirci ne.
ka yadda da cewa a daina kafirta mutum?
To yanzu in kace kafirci ne, wa ka kafirta? Ai baka kafirta kowa ba.
To ai na baka amsa nace Alkanawi kai ka ce fa musulunci ne ko kafirci, na baka amsa na ce maka ba musulunci ba ne, ba shikenan ba, sai ka je na gaba.
To kafirci ne, kafirci ne to.
In kana da wata tambaya to bismillah, in babu ni kuma zan tambaye ka.
A ba ni da wata, wannan da nake da ita, kafirci ne.
To ina da tambayoyi ni ma.
Ba matsala, ƙarasa bani wannan ɗin, kafirci ne.
A ka yadda da wannan abin da na faɗa ko baka yadda ba?
Kafirci ne, ka ce ba musulunci ba ne, akwai ragowa amsa ba da ita, kafirci ne.
Ba musulunci ba ne wallahi talla, wannan ina da yaƙinin haka yake, ba musulunci ba ne.
To kafirci ne, kafirci ne.
Annabi ya ce a daina kafirta mutum. Ina ƙoƙari ina ce maka banda kafirta mutum haka.
To yanzu idan ka ce kafirci ne wannan abu, wa ka kafirta? Ai baka kafirta kowa ba.
To dan me yasa kake ƙoƙarin in kafirta wani?
Ni na ce ka kafirta, ka kafirta wa? Na ce ka kafirta wani?
To me yasa kake ƙoƙarin in ka tilasta ni ka cewa kafirci ne ko ba kafirci ba?
Wa na ce ka kafirta?
Almuhim dai ka gane ba musulunci.
Ni na ce ka kafirta wani?
Ya? Ba musulunci ba ne. Tambayoyi na in zaka bar ni tambaye ka zan tambaye ka.
Kafirci ne to. Kafirci ne.
Ka yarda in tambaye ka?
Kafirci ne, ka bani amsa sai ka tambaye ni. Ko me zaka tambaya? Ai ni ba ni da wannan karkari, in ban sani ba in ce ma ban sani ba, in na sani in gaya ma sai me, amma dai ba ni amsa ta, kafirci ne.
Ba ai gashi kana tambaya ne. Kana tambaya na ina baka amsa, kana tambaya na ina baka amsa, amma tun da ba za ka bar ni tambaye ka.
A'a, ni baka ban amsa ba, baka ban amsa ba, jama'a suna ji. Kafirci ne.
Wannan abun da ka karanta ɗin nan ba musulunci ba ne.
Eh, kafirci ne.
Ka fahimta? In kana ji na?
Ka ina jin ka, ana jin ka ma, ba ni kaɗai nake jin ka ba, kafirci ne.
Yawwa. Ni ma ina kallon ka, ba musulunci ba ne.
Kafirci ne to.
Kai fa ka tambaye ni ka ce kafirci ne ko musulunci ne, sai na ce maka ba musulunci ba ne, shikenan ai.
To kafirci ne.
Me kuma na ƙoƙarin ka kafirta abin da ba kafirci ba ne ko ka musulunta abin da ba musulunci ba ne?
Kaji ko? Wato yanzu Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin siffofin Allah da sunan Allah kamar shine Allah ɗin, ba kafirci ba ne.
Me yasa? A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi.
Ko? A haɗin kan da kuke kira kenan, in mun gani kan mu ce kafirci ne ko? Haɗin kan da kai da malaminka Abdullahi Fatasko abin da kuke so kenan ko? Kan mu karanto mu ce kafirci ne.
Shi Ana so a haɗa kawukan jama'a ne, ba ana so a raba al'umma.
Ana dai so dai a haɗa baki. Kada a ce kafirci, wallahi ma'anar ta fito fa. Ma'anar abin da kuke kira na da'awar taku kai da malamin ka ta fito. Wato kada a ga kafirci a ce kafirci ne ko ana so a haɗa kai.
Inna lillahi. Alkanawi, na ci tun farko na gaya maka daina ɗaukan abin da baka sani ba kana maka mutu. Ka fahimta?
To ina ganin sai an jima kana ji da Allah kai ka gaza shi ka turo shi Abdullahi Fatasko ɗin kai ka gaza. Eh, da Allah ka turo shi. Abdullahi Fatasko in ka ji ɗalibinka ya gaza saura kai yanzu. Eh, ɗalibinka ya gaza saura kai, zan ci gaba da ɗaukan mutane. Kila ko kai ka bugo tun da kaga ya kasa. Tab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe kaga inna tuyuru ala ashkaliha taqa'u kenan. Kaga ko? Kaga ire-iren su ko? Kaga ire-iren su kenan, ɗalibinsa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta wato manufar da awa kenan ta fito ƙarara a aikin Abdullahi Fatasko, a aikin ɗalibinsa. Shi a aikin Abdullahi Fatasko, aiwa Allah ƙarya yana zaune ya shiru. Aiwa Annabi Isa ƙarya yana zaune ya shiru. Aiwa Annabi Muhammad ƙarya yana zaune ya shiru. Aiwa Maryam mahaifiyar Annabi Isa ƙarya yana zaune ya shiru. Ma'ana haɗin kan kenan. Shi kuma ɗalibinsa ya ga kafirci cikin littafin waɗansu ba zai iya ya ce kafirci ba ne. An ce Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin siffofin Allah, yana siffantuwa da dukkanin sunayen Allah, kai kamar ma shi ne ainihin Allah ɗin. Wannan a ce ba kafirci ba ne. Nura Khalid ma ai yayi bayani. Eh, wato abubuwan ne suke ta fitowa a zahiri. Nura Khalid ma yayi bayani. Ya ce da yana da dama ko wannan ya ce zai kama masu kafirtawa, amma bai ce zai kama masu cewa komai Allah ba ne. Kai, wayannan mutanen akwai mummunar aƙida tattare da ku wallahi. Allah yana tona muku asiri. Kyau. Jagab kenan. Akwai wani yayi kira, tsaya Musa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato haka kuke so a yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam Malam Sani.
Na'am, dan uwa da wa muke magana?
Kana magana da Mas'udu Yusuf daga jihar Kebbi.
To Malam Mas'udu Yusuf, muna jin ka.
To ni abin da nake gani dangane da wannan haɗin kai ba haɗin kai bane, haɗin baki ne.
Gaskiya ne.
Ba wai maganar haɗin kai ba, maganar haɗin kai, haɗin baki ne. Kuma manufar haɗin kan shine a zo ka a ce abu kaza biɗa ne, ka a ce abu kaza kafirci ne, ka a ce abu kaza ya saba wa musulunci. Shine kawai, ba wai wani abu ba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na rantse da Allah, bar na gaya ma wani magana malam. Wallahi wannan haɗin kan ba ku malamai ba, mu da almajirai wallahi sai ya cutar da mu.
Inna lillahi wa inna gashi zahiri.
In ga ma wani magana. Mu nan da ba karantarwa muke yi ba, sauraron karatu muke yi, in muka faɗi wani magana wanda shi kowa ya riga da ya san, sai su ce mana ai malaman mu su ba ga abin da suke tafiya akan wannan abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To me zaka ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Da diba ku wanga abin ya san kafirci ne, wallahi kafirci ne karara, amma wai ya kasa hituwa ya ce kafirci ne.
To ai kana ji abinda malamin sa yayi Abdullahi Fataskon kenan ai.
saboda sun yi haɗin
Ai a gabansa Prof Ibrahim Makari ya faɗi, ya ce Annabi Muhammadu mahaifin Annabi Isa ne, ya tabbatar da wannan magana, ba aya ba hadisi, ya gama kama kamansa, amma yi shiru. Kaga ma'anar haɗin baki kenan.
Haɗin baki ne mana.
Gashi kuma ɗalibinsa abu kafirci ne fa, amma ya ce kafircin ne ba zai iya ba.
Ba ya zai to in ya faɗi yanzu kamar yayin interfaith ne, yanzu ka dubi Nura Khalid.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yanzu shi Nura Khalid yanzu A matsayin shi haka a ce wanda Kirista kafirai ne, ba a ce musu kafirai, ba a ce musu ba musulmai ba ne, su kawai dai a sa su cikin musulmai, ga sunan dai ga sunan. Wanga wani irin bala'i ne ya shigo mana cikin ƙasa.
Kai. A'a.
Gaskiya ku masu karantawa kuna da aiki wallahi gaban ku sosai ba ko dan kaɗan.
Ka san wani abu? A'a. Hakan da muke ɗan shiri suna fitowa suna ƙara bayyana kansu. Ai wannan mu alal aƙal mun isar da saƙon gaskiya zuwa ga al'umma. Mu mun ci riba.
Alhamdulillah kuma na gane. Kuma na gane wallahi.
Iyaka karatun yau da kuma iyaka yanda ya faru da ni da shi Abdullahi Fatasko ɗin, duk mai hankali wanda ya san addinin Allah ya san abin da yake ya fahimci gaskiya. Iyaka ɗan tsukukun abe baɗan nan.
Haba.
Inna lillahi wa inna.
Abu gashi zahiri. To wai ba musulunci ba ne kenan, sai a ji wannan a matsayin bid'a ne ko me? Duk wanda ya bid'a ba za ka ce mai kahiri ba ko? Eh? Kai, Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya sauke.
Amin. To Abdullahi Fatasko sai ka fito da kanka. Gaskiya wakilinka ya gaza. Eh, saura kai. Kaga wannan na hau ta bene dama. Bene ne na hau. Yanzu na gama da ɗalibinka, saura kai ka fito. Ca, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam.
Ya Malam Misbahu, ya gida?
Lafiya kalau malam, ya al'amura?
Alhamdulillah, ka kirawo ne shiri ko dai ka yi kira na ne?
Lala, na kira shiri.
Okay, now.
Ina so in yi magana akan wannan ba Allah da ya sabka. Tsakani da Allah kamata mu ji tsoron Allah. Ashe su yan ɗariƙu da suke zawa su rasa makama kenan, san zuciya ne yake sa suke rasa makamar. Sun san gaskiya, san zuciya ne yake sa suke rasa makama a cikin karatu da ake yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kamata ya Ahlus Sunna mu ji tsoron Allah, mu bambanta da su. In wallahi wannan da ya ce wallahi da ya ce ban sani ba, wallahi ya fi sauƙi malam.
Gaskiya ne.
Amma yanzu kaga san zuciyar shi ya fito karara. Kai, Allah rufa asiri, Allah rufa asiri malam. Kawai dama shine na fito in yi tsokaci akan wannan abin, mu ji tsoron Allah. Kar mu siffanta da siffar yan bid'a.
Inna lillahi
Gaskiya an ta zo kawai ka tsaya ko akan ka ne ka baɗe ta kawai, kalas, a wuce wajen.
Wai ka ji an ce wai ya kafirta wani, kowa aka ce ya kafirta oho, kawai ka ce abu kafirci ne to
Ina muku fata alkhairi. A'a, in ka ce ka kenan kaga malam ba a iya ba cewa kaza kafirci ne kenan a tafiyar ba, in aka ga kafircin ba a iya fitowa a faɗi. Wannan ya nuna tun daga yanzu.
shine gaskiya ne.
Barai.
Inna lillahi wa inna
Allah rufa asiri. Allah saka da alkhairi a ɗau wasu.
Amin. Allah ya kyauta, Allah ya shirye su. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, inna lillahi wa wato ma'anar tafiyar kenan a aikace gurin ɗalibi da.
Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, dan wadawa muke magana?
Malam, kana magana da Sadiq ne daga nan London.
Na'am, sanda zuwa Malam Sadiq.
Sannu malam, barka da warhaka malam, ya aiki?
Alhamdulillah.
Malam, ya ƙoƙari kuma ya hidima, ya ciki kuma?
Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, da sauƙi da sauƙi.
To Allah ya kare sauƙi.
Amin amin.
To malam, gaskiya da akwai wani bawa Allah da ya hau kake tambayan shi wannan kafirci ne ko wannan musulunci ne.
Mm.
Na ga ya gaza baka amsa, yana kame kame cewa wannan ba musulunci ba ne. To sai dai ina ganin kamar yayi daidai saboda muna jin hana cewa hadisai ba kafirta mutum, amma yanzu wanda ya sauka yanzu da ya sauka shi ya fahimtar da ni wani abu kaman za a iya cewa irin aiki kaza kafirci ne ba sai ka ayyana sunan mutum ba.
Mm. Gaskiya ne. Wannan shine.
To ina ji irin wannan kwashin kenan ka tambaye
Irinsa ne. Ai ka san wani abu.
shi ya ajiye sunan koma wane ne, kawai ya amsa kwashin irin aiki haka kafirci ne ko musulunci ne, kawai sai ya ba da amsa, amma kuma sai ya gaza ba da amsa.
Gaskiya ne wallahi nan kana ji nan ɗan uwa.
To gaskiya.
Ina ji malam kan.
Tsaya kana ɗan kai in karanta ma wani littafi.
Okay.
Eh, kana kai tsaya in karanta ma wani littafi. Ai wajibi ne ma a ba da amsan nan, wajibi ne.
To malam ina ji.
Kaga wannan littafin gashi na ɗaga shi.
Wajibi saboda ko malaman dare kun ma muna jin su wani lokaci suna cewa kamar wannan fa kafirci ne, wato ai dai bai kira sunan kowa ba, kawai dai ya gwada irin aikin da in kai kake zama kafiri ne, amma bai kira sunan kowa ba.
Yawwa,
So irin wannan kwashin ne ka tambaye shi kenan ma bai ba da amsa ba.
irinsa ne.
To gaskiya ne ma na yi ra'ayin wanda ya sauka yanzu ya ce da ma ya sani ma ya ce bai sani ba, kawai shi ne ma abin da ya fi dan cewa wannan yanzu mutum ka ce wannan ba musulunci ba ne, to menene
Gaskiya ne da zai fi. Kuma ka san wani abu kamar yadda na ce zan ɗan karanta ma wani abu.
kenan? Kana son ka nuna kuma cewa banda ba musuluncin ba ne. Ina ji malam.
Kana ji daidai nan? Gashi a littafin na ɗaga kai baka kallo, sunan littafin Al-Mu'taqad Sahih Al-Wajib ala kulli muslim i'tiqadu na ahli sunna ne.
Na malam.
Abinda malami yake cewa ya ce wa farqun baina takfir al-am, ya ce akwai bambanci tsakanin kafirtawa ga mamme, tsakanin kace abu kaza kafirci ne ko kace duk wanda ya aikata abu kaza kafiri ne.
Na'am. Aikata kaza kafiri ne. Na'am, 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 na'am.
Eh, duk wanda ya aikata abu kaza kafiri ne. Sai ce akwai bambanci wa takfir shakhsil muayyan da kuma kace wane kai kafiri ne.
Wane kai kafiri ne. Na'am, na'am, na'am.
Yawwa, nan ka ce duk wanda ya aikata abu kaza kafiri ne, nan kuma ka ce wane kafiri ne, akwai bambanci.
Kafiri. Akwai bambanci. To irin wannan kwashin da ka tambaye shi kenan cewa wanda ya siffata kanshi da kamar shi Allah musulunci ne ko kafirci ne.
Yawwa, eh,
To gaskiya ko ni nan sun ce wanda dai ya har ya siffata kanshi da irin wannan, gaskiya kafirci ne.
yawwa, kaga to wannan sai malam ya ce kana ji fatakfirul am kal wa'id al am, ya ce yajibu al qawlu bi itlaqihi wa umumi, ya ce dole ne ma a faɗi.
Gaskiya kafirci ne.
Kaga amsar da na tambaye shi dole ya ba da amsa, dole ya ce kafirci ne.
Gaskiya ne. A dole ya ba da amsa, dole dole ya ba da, ya ce kafirci ne.
Shine yajibu al qawlu bi itlaqihi wa umumihi, sai ya ce ka qawlil a'imma, kamar faɗin jagorori na ahli sunna suka ce man qala alqur'anu makhluqun fa huwa kafirun.
Na'am.
Suka ce duk wanda ya ce alqur'ani abin halitta ne kafiri ne.
Gaskiya
Amma kana ji, tare da za su iya samun wanda kuma ya ce alqur'ani abin halitta ne amma kuma ba su kafirta shi ba,
kafiri ne. Ba su kafirta shi ba. Na'am.
saboda zai iya yiwuwa jahili ne shi bai sani ba,
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
zai iya yiwuwa tilasta shi akai aka ce ya faɗi kalmar kafirci, ba zai zama kafiri ba.
Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne malam, gaskiya ne.
Zai iya yiwuwa wani abu ne ya kare masa fahimtarsa, ya tsare shi, ya sa bai gane ba.
Na'am, na'am, na'am.
To kaga ya za a yi wa mutum hukunci akan abin da bai gane ba?
A gaskiya ne. A ina babu ma.
Kaji ko? Dan Allah ya faɗi wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula.
Gaskiya ne.
Ba mu zamanto zami azaba ba sai mun aiko manzo.
Ko malam na ji kana ce na ko malam na ji kai mishi wani adalci, kana ce mishi kama ai in ma ya ce kafirci ne ma fa bai kafirta kowa ba, kawai aikin ne zai tabbatar.
Ba wanda, wallahi haka ne, ba wanda ya kafirta.
Aikin ne abin da aka faɗin ne zai tabbatar. Shin ko da ma wane ne ya faɗi, a bar batun shehun ma, ko da wa ya faɗi wannan maganan, ina position kafirci ne ko musulunci ne? Abin da ka tambaye shi kenan.
Yawwa.
Mu dai mun fahimci abin da ka tambaye shi, ko kuma yana jin bai fahimci abin da ka tambaye shi ba ne, ko kuma kawai ya gaza ba da amsa ne.
Eh. A'a ya fahimta sarai, ai kana ji abin da shi yake gani tunda shehu ne ya faɗi, kamar in ya ce kafirci ne shi a fahimtarsa kamar ya kafirta shehu ne.
Na'am. Shi kamar ya kafirta shehu. Na haka ne ma na fahimci.
Eh, shi yanda kila.
So kuma wannan majan kuma bai sai ya kafirta shehu. Na gane, na gane, na gane.
Yawwa, yawwa, to Allah ya kyauta, Allah ya tsare.
Na gane. Na gode malam. Allah, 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 Allah.
Yawwa, Allah ya saka da alkhairi. Amin.
Amin ya Allah, amin, amin.
Amin. Yan uwa mu gode Allah, ana fahimta, ana fahimta sosai. Ai nace irin wannan abubuwan ma da suke faruwa tsakanin mu da waɗannan mutanen. Eh, ai ganewa ake, fahimta ake yi. Eh, fahimta ake, alhamdulillah. To maja kenan ai. Eh, maja kenan. Eh, saboda sun yi maja. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ai na ga uwa kai ne ai ka dawo yanzu, kai ai mun gama magana da kai. Malamin naka Abdullahi Fatasko shi zaka ce yanzu kai ka kasa ya zo. Kaji?
In ka gama sai na yi magana.
A'a, ai yanzu ba wata magana da zaka yi, ai kai mun wuce da kai.
Shi dai Abdullahi Fataskon zaka turo ya zo da kansa. Shine ai magana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Sunana Umar Yakuba Ayuba Rijiyar Lemo. Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon rai mai albarka.
Kai ma Allah ya ma fiye da nawa ma.
Wannan tambayar da aka mai yake ba da amsa, ni na ari bakin shi na ce kafirci ne, kafirci ne kuma kafirci ne.
Ai shi a'a, kai ai ba ku haɗa baki da su ba ne. Dole kai zaka ce kafirci ne. Amma tunda kaga su yaran Prof Ibrahim Makari ne, ai su ba za su iya cewa kafirci ba ne, tunda a cikin littafin ɗariƙar Tijjaniya aka karanto. Shehu yana kama da Allah, kamar shine Allah ma.
To mu mun faɗa mun ce kafirci ne, in su ba za su faɗa ba, kuma duk wanda ya yarda da shi kafiri ne.
Yawa, to kaga wannan umumi ne, kuma baka kafirta kowa ba. Baka ce shehu kafiri ba ne. To haka ake so mutum ma yayi.
Kafiri ne, wanda kafiri ne. Ya za a zo a yi magana a bayyana muku abin da yake a littafin ku, kuma ku zo ku ki yarda, ku ce ba za a bayyana kafircin mai littafin ba? Mun faɗa kafirci ne.
Allah ya saka ma da
kuma annabi ina mai Allah ya isa.
To Allah ya saka da alkhairi. Kaji fa? To ai maja kenan da suka yi. Ai yaran Prof Ibrahim Makari ne, shi ya san illar da zai yi wa ahli sunna, ai shi yasa ya ja irin wayannan. Kuma dole irin wayannan su bi shi ai. Assalamu alaikum.
Yana kan wani call ne.
Assalamu alaikum. A ana jin ka, bana kan wani call, muna jin ka.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Sunana Muhammad Shazali malam.
To Muhammad Shazali, muna jin ka.
An wuni lafiya ya ga jama'a?
To alhamdulillah.
Masha Allah. Ina kiran ka daga nan Algeria.
To muna jin ka Malam Muhammad Adamu daga Algeria, muna jin ka.
Malam, ɗalibin sa ne sosai.
Ɗalibin wa?
Abdallah Mahmud Adam ni shi Abdallah, Sheikh Abdallah.
Amma da Allah kana ji, ka san duk da bana tare da shi.
Eh, ina jin ka.
To wajibi ne masa adalci. Ka gane?
Gaskiya ne.
Eh, duk da bana tare da shi, saboda adalci Allah ne yayi mun umarni ne. Kaga yanzu kawai ka zo akan iska ka ce akan social media ka ce kai ɗalibinsa ne. Da Allah ko za ka iya faɗin unguwar da yake?
Yana unguwar tsohuwar kasuwa misali, inda yake tafsiri.
Ai ka gama ma, je ka je ka je ka je ka je ka je ka. Ai ka kammala, je ka, muna jin
ka. Kuma malam, sama da shekara 17 ko 18 yana karantar da mu irin su Shama'ilul Muhammadiyya. Ni a bakin sa ma shi ya fara koyar da mu a Ihya Sunna Ikhmadul Biɗa na Shehu Usman Danfodiyo.
Na'am.
Wallahi shi ya fara koyar da mu. Amma malam, wato a sama ta kaɗin nan shekara 10 da suka wuce ɗin nan, wallahi ya ɗauko wasu abubuwa malam wanda mun rasa gane. Ni dai gaskiya abin da zan faɗa ma shine malam, ina fahimtar karatunsa na Muwatta, su Sahihul Bukhari da sauransu, da karatunsa na zaure haka, ina fahimtar karatunsa sosai wallahi. Amma akwai wasu abubuwa da ya ɗauko wanda ba ma jin daɗi. Hatta wannan majin da kake gani, wallahi malam, mu ba ma tare da shi. Akwai da yawa irina kawai dai akwai waɗanda, amma zo da ne ka san dole za a samu wanda za su bi shi akan abubuwan nan. Amma akwai wasu abubuwa na ya taɓa yi misali a baya haka, shi ma da bakinsa inda kana sauraron sa sosai zaka ji yana faɗa ya taɓa yi haka. To ban san me kuma yanzu ya ja shi ba, wanda zaka ji yana wasu maganganu misali irin wai mutum in zai kaurara harshe akan yan biɗa, inda iyayensa ne misali suke wannan biɗar, wai ba zai kaurara musu ba. I don't know, ban san me dalilin sa na hakan ba.
To ka gani ban ma san yana ma faɗin haka ba, dan ka kaurara kai akan yan biɗa kuma shikenan sai ya zama lazimi iyayenka ka kaurarawa. Wato kenan waɗanda suke, kana ji, kenan yanzu daga cikin family ɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzu Abu Lahab ai yana da alaƙa da shi. Yanzu saboda Abu Lahab sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙi bayani akan kafirci, sai ya ƙi kaurarawa kafirai. Allah ya ce yayi kuma sai ya ƙi ya faɗi, sai ya kara kenan.
A wannan abin ba zai yi ba gaskiya.
To Ku yi ta masa addu'a Allah ya shirye shi to, tunda dai malamin ku ne, amma mu dai za mu haska shi a nan.
Gaskiya dai dan malami na malami na ne, kuma ina fa'idantuwa da karatuttukansa, ina fahimta sosai. Amma gaskiya waɗannan abubuwan malam ba ma tare da shi.
To ya za a yi ku fahimta tunda kun riga kun fahimci me sunnan me bid'ar? Ai tunda kun san me sunnan me ai bid'ar, kaga daɗin ta kenan. Ku kun fahimta ne shi yasa ba zai ja ku ba, amma zai ja waɗanda ba su fahimta ba.
Gaskiya ne, ni yanzu misali ba na mar fatan nan Allah ya kiyaye, amma malam ko bid'a ya koma ni sauraron karatunsa iya wanda zan saurara tunda ba shi kaɗai nake saurara ba, zan saurari wanda zai mun amfani.
A'a kana ji wallahi in ya bayyana dan bid'a ne, kana ji in ya bayyana dan bid'a ne ya koma ai bid'a, gaskiya kana ji babu abin da yake da shi malamin sunna ba su da shi kan ma ka je in dai ta bayyana ya koma gare su ban masa karatunsa. Wallahi ba abin da yake da shi malamin sunna ba su da shi. Ai daga nan
Eh gaskiya ne, dan in karatun Muwatta din ne ma misali ga irin su Madu Mustafa Albarnawi bana wuce karatunsa, ga irin su Malam Prof wani wanda yake zaune a masallacin Malam Jafar da yake karatu kafin ya rasu a Abuja nan a Maiduguri.
A to kaga duk gashi ma nan kaga ba ma sai ka takura kanka ba, in dai ta bayyana ya koma dan bid'a ban masa karatunsa a yanzu ma ba za mu ce masa dan bid'a ba. Tunda kawai sai dai
yanzu wannan karatun da kai malam, wannan karatuttukan da kai yanda ya so ya ma raddi akai a karatun muwattansa, wallahi da yake ina da group nashi da nake samun karatunsa, duk na saurara sai na ji ya kauce wai yana magana akan kafirci. Kai ka tambaye shi akan wai shin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musulunci ne cewar Annabi Isa ɗansa ne, wai kana mar tambaya akan wannan yaƙi zuwa ya kare maganar saboda prof ɗin ni ban san wallahi me ya damu malam ba wallahi, kuma ya kauce ya tafi kan wai wancan ɗan Niger.
Ɗan Niger ma na jima da yin bayani a kansa, duk na yi bayani akan wa'anda duk wannan.
A wannan duk na saurara malam, ina sauraron ka ba fiye da yadda kake tunani, duk na sani wallahi. Shi yasa abun ma wani lokacin dariya dariya nake yi wallahi.
To Allah ya sa mu dace. To Allah ya shirye shi, za mu ɗau wani, Allah ya saka da alkhairi.
Allah zai dakatar da mu baki ɗaya. Na gode malam.
Amin amin amin. To Abdullahi Fatasko dai ga ɗalibanka suna kallon ka, suna kallon ka, Allah ya sa suna da hankalin tacewa. Allah ya sa suna da hankali sun yi karatu daidai gwargwado. Da tuni ka ja su, ka ji kar suke kallon ka. Abdullahi Fatasko kar suke kallon ka, ɗalibanka kenan. Shi yasa na ce ya faɗi unguwarsu, yana faɗi sai na ga wajen mutum nawa duk da suka zo sun faɗi wannan unguwa. Tsohuwar kasuwa take ko ina. Shi yasa na ce to saboda kawai mutum kada ya zo mu yi adalci, kawai kada ya zo a iska a social media ya ce shi ɗalibinsa ne. Dole mu yi masa adalci. Adalci ba shi ya samu ba, Allah ne ya samu. Allah ne ya samu. Jama'a fa zan tashi, zan tashi jama'a, zan tashi. Ga wani nan ya yi kira, akwai waɗanda suka yi kikkirawo. To Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am.
Malam Kano, ni ne Sadiq na kira ka da da wancan layi muka yi magana.
Okay. Okay, to na'am, khairan insha Allah. Jazakumullahu khairan. To waye ya kira kuma? Za mu gani. Zan tashi. Akwai wani Mustapha Muhammad. Abdullahi Fatasko babu riba. Cikin ɗalibanka da ka koyar da su sun ganka sarai. Ka ji ko? Shi yasa na ce wannan kaucewar da kai na tambayar da nema, sun gano suna da hankali. Ka tafi ka ba da amsa, wai sai ka tafi wajen wani ɗan Neja, ka tafi wajen su mai zuma. Wai ka tafi wajen su mai zuma, ni zaka kora jeji. Allah na tuba, ai sai dai in ganka, in kaga na bi ka jeji wallahi ni ne na ga dama. Amma mu da muke ɗalibai na usulul fiqh, an karantar da mun qawadihul illa. Kawai shikenan an fahimtar da mu yanda ake tattaunawa tsakanin almustadillu da almu'tarid. Duk mun riga mun sani in almustadillu ya ce kaza, Al-mu'tarid zai ce kaza, duk an sanar da mu fa, an karantar da mu yanda ake tattaunawar. Duk an karantar da mu yanda ake tattaunawar. A ce in al-mustadillu ya ce kaza, shi al-mu'tarid kaza zai ce. Haka shi ma idan al-mu'tarid ya ce kaza, shi al-mustadillu kaza zai ce. Duk mun karanta qawadihul illa, Abdullahi Fatasko. Shi yasa ba yadda za ka kora ni jeji mahallin niza, ina kai ina kan nan. Ko yanzu ma ka fito ka ce ai abin da Prof Ibrahim Makari ya faɗi a gabana na cewa ai Annabi Isa ɗan Annabi Muhammadu ne, ko yanzu in ka fito ka faɗi bai kamata ka wakilci salafiya a nan ba. Kai ba wakilin salafiya ba ne ko yanzu. In kuma ma baka fito ka ƙara yin bayani ko ka barrantar da kanka da wannan maganar ba, to wannan ya ma fi muni, ya ma fi muni wannan. Fa in kunta tadri, fa in kunta la tadri fa tilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. A yanzu haka in ma ka fito kai bayanin wannan, ya fi ma bala'i, ya ma fi musiba. A gabanka aka yi wa Allah ƙarya, a gabanka aka yi wa Annabi Muhammad ƙarya, a gabanka aka yi wa addinin musulunci ƙarya, a gabanka aka yi wa Annabi Isa ƙarya, a gabanka aka yi wa Maryam alaiha salam ƙarya, a gabanka kana zaune. Saboda a'a kuna tafiyar haɗa baki, ka yi shiru in an faɗi ba daidai ba, saboda kai yaransa ne. Yanzu ga addinin musulunci ga pro, yanzu ga Annabi Muhammadu an masa ƙarya, ga pro. Ka zaɓi prop akan Annabi Muhammadu, gware wa annabin ƙarya. Kai shiru da gobe kiyama ka saba da Annabi Muhammadu. A gabanka aka yi masa ƙarya kana ji, kuma yana daga cikin alamar san Annabi Muhammadu, kariya gare shi. Gashi yanzu ka ika bashi kariya, an ƙaƙaba masa ɗa kana zaune. Amma an ce ruhinsa ne aka haɗa aka busa cikin Maryam ta ji daɗi ta fitar da mani, duk a gabanka aka faɗi kana zaune. Abdullahi Fatasko, ga prop ga Annabi Muhammadu, ka zaɓi prop saboda kan ku saba da shi, kun yi maja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kakka nuna mana wannan a rayuwarmu ya Ubangiji. Allah ka raba mu da zamiya, Allah kakka jarrabe mu da irin wannan musiba. Duk abin da za a faɗi a gabanmu muna ji, saɓawa addini ne, Allah kakka ba mu damar jinsa. Allah in kuma ka ba mu damar jinsa, Allah ka sa mu maganinsa, mu barranta daga wannan ƙazanta ya Ubangiji. Allah ka yi mana haka. Abdullahi Fatasko, yanzu zan tashi. Zan ci gaba da bibiyar ka in baka ƙara fitowa ka yi bayani akan wannan abun ba. Guda biyu ne zan ƙara maimaita masu. Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin siffofin Allah da sunayen Allah kamar shine Allah ɗin ma. Na ce ma wannan musulunci ne ko kafirci? Sai ka ba da amsa kuma za ka ji abin da zai biyo baya. Sai abin da Prof Ibrahim Makari ya tabbatar a gabanka na Annabi Muhammad ɗan Annabi, na Annabi Muhammad mahaifin Annabi Isa ne. A gabanka kai shiru, ka dawo kai shiru. Shine wannan ma musulunci ne ko ba musulunci ba? Shine muke so mu ji abin da zaka faɗi. In ka faɗi kuma ka ji sakamakon abin da za mu yi magana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.